Amincin Allah ya tabbata a gare ku masu kallon mu a daidai wannan lokaci mai albarka. Wato yau abin al'ajabi da abin mamaki ne ke faruwa a idon duniya. Wato ƙasashen da suke izza, suke bugun ƙirji, suke jin cewa babu kamar su, sun isa da kowa, za su iya mamayar kowa su kai masa hari, za su iya dakatar da shi daga abin da yake so ya yi. Yau su ne suke ɓirari, suke kururuwa, suke kuka a idon duniya, suna neman taimakon 'yan uwansu. Wannan wata mu'ujiza ce Allah Subhanahu wata'ala ya nuna. Wannan wani abin ban mamaki ne da ban al'ajabi, musamman a wannan yaƙi da ake fafatawa tsakanin ƙasar Iran, Amurka da Isra'ila. Wato ƙasar Iran tana zaune lafiya kawai, babu zato babu tsammani, a ƙasashen nan guda biyu suka fara tuhumar ta akan cewa dole sai ta dakatar da abubuwa guda uku. Wato na farko shine ta daina yunƙurin mallakar makamin nukiliya, haka na biyu sai ta daina ƙirƙirar ballistic missile da missile missile da take ƙirƙira domin kare ƙasarta. Abu na uku kuma, dole sai ta yi disarming ɗin a ƙungiyoyinta da take proxy war da su guda uku da suke Yemen, da waɗanda suke a Iraki, da waɗanda kuma suke a Palestine, wanda su ne suka haɗa da Hezbollah da Houthi da kuma Hamas, wanda ƙasar Iran ta ce ba za ta dakatar da waɗannan ƙungiyoyi ba, ba za ta daina ƙera waɗannan makamai ba, haka zalika ba za ta dakatar da yunƙurinta na mallakar makaman nukiliya ba, wanda wannan lamari ne ya janyo dalilin da ya sa aka fara tattaunawa a tsakanin Amurka da ƙasar Iran domin duba yadda za a shawo kan wannan lamari, wanda kwatsam babu zato babu tsammani ƙasar Amurka da ƙasar Isra'ila suka yi mamaya, suka kai harin bazata, suka hallaka shugaban juyin juya halin ƙasar Iran Ayatollah Ali Khamenei tare da wasu manyan janarori na ƙasar Iran. Wannan fa shine dalilin faruwar wannan yaƙi yanzu haka da ake fafatawa, wanda ana fara wannan yaƙi ƙasar Amurka ta fito ta fara ikirarin nasara, ta ce ta riga ta kammala duk abin da take so ta cimmawa na rusa komai a ƙasar Iran, yanzu ɗan ƙarashe kawai rage mata, a shi kenan komai ya ƙare. Wanda kwatsam sai gashi yau yau ɗin nan Firayim Ministan ƙasar Isra'ila ya fito cikin yanayi na tausayi, na kakkarwa da tsoro da firgici bisa irin munanan ƙazaman hare-haren da yake ganin ƙasar Iran na kaiwa cikin ƙasarsa babu ƙaƙƙautawa. Wato lamarin ya kai ga yanzu fa sai inda Iran ta zaɓa za ta kai hari. Maganar air defense system, in aka kawo hari su kare, can za a iya kaimawa, can ba za a iya kaimawa ba, wannan lamari ya ƙare. Yanzu cluster ammunition da ƙasar Iran take amfani da su, missile masu clusters, waɗanda idan aka harba ƙwaya ɗaya zai fashe ya zama guda 80 ko ya zama guda 20, da su Iran take amfani. Kaga air defense system ƙwaya ɗaya suke tarewa. Yanzu aka harba missile guda ɗaya, to air defense system in ya harba missile ƙwaya ɗaya ne zai taɓa wannan. To amma a ce an harbo kuma missile ƙwaya ɗaya ya fashe ya zama 80, lamari ya rincaɓe, babu wani abu da zai iya dakatar da shi. To fa Iran da irin wannan makami take amfani, duk da cewa shi wannan makami a cewar su wai duniya ta saka dokar kada a sake a yi amfani da shi. To ai tsarin da ake bi a yaƙin da ake a yanzu babu wata doka da ake bi. Ba da za kuna tattaunawa da mutum ka mamaye shi ka kai mai hari ka ce wai shi ma ya bi doka gurin yaƙi da kai, ta ina ake haka bayan kai ka fara kare doka? To yanzu fa Iran ɗaukan fansa take babu ƙaƙƙautawa. Babu wani guri da ya tsira a birnin mutanen, rugurguza su kawai take, azaba take musu. Sai ga shugabansu ya fito a cikin yanayi na tausayi da ban mamaki, masu izza irin waɗannan, ya zo yana lissafa abubuwa guda huɗu da ya ce ƙasar Iran tana kansu, wanda ya ce ta rufe Strait of Hormuz, ta jefa mutane cikin bala'i da masifa. Yanzu kuma ya gano cewa ƙasar Iran ta iya mallakar missile ɗin da yake iya nisan zangon kilomita 4,000. Kamar yadda muka gaya muku a bidiyon da ya gabata, asali duniya ta riga ta sani cewa iya makaman da ƙasar Iran take iya mallaka gaba ɗaya nisan zangon su baya wuce kilomita 2,000, wanda a jiya ƙasar Iran ta kai farmaki Diego Garcia, wato wani base ne na haɗakar ƙasar Amurka da Birtaniya, wanda nisan kilomita 4,000 ne tsakanin shi da ƙasar Iran. Kuma jiya ƙasar Iran ta kai farmaki wannan base ɗin, duk da dai bata yi nasarar tarwatsa shi ba, amma fa missile ɗinta ya kai, wanda shi kanshi wannan abu ya girgiza firayim ministan ƙasar Isra'ila, hankalin shi ya tashi. Ya ce yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake ankarar da sauran ƙasashen Europe da su gane cewa fa ƙarfin Iran ya kai inda ya kai, saboda haka yanzu su gane cewa fa yaƙin da gaske ake yin sa. Sai kuma magana ta gaba shine maganar da yake yi wai cewa ƙasar Iran yanzu hare-haren da take kaiwa ƙasar Isra'ila tana kashe civilians, tana kashe ƙananan yara. Kada ku manta a farkon wannan yaƙi su ne suka fara kawo hari a makaranta, suka kashe mata, ƙananan yara 182, amma ikon Allah wai su ne suke kokawa ana taɓa musu civilian ɗinsu. To fa wannan shine halin da mutanen suka tsinci kansu a ciki. Hausa suka ce fa kowa ya ɗebo da zafi bakinsa. Wato da yadda suka lissafa wannan yaƙi zai kasance, gabaki ɗaya ƙasar Iran ta juya akalar wannan yaƙi, lissafi ya ƙwace musu, ya ruɗe.
Yanzu haka dai Firayim Ministan ƙasar Isra'ila yana nan yana roƙon sauran ƙasashen duniya da su zo su yi haɗaka a dakatar da Iran daga waɗannan abubuwa da take yi domin a kawo ta. Wannan shine abin al'ajabi, wannan shine abin mamaki. Ni kaina wannan abu ya matuƙar bani mamaki, na ma rasa me yake zan ce a game da wannan matsala, saboda ina duba girman ƙasar Amurka, ita ce super power ta ɗaya a duniya. Dukkan wani nau'in makami da ƙarfin soja da intelligence da ake magana a duniya, to ita wannan ƙasa ita ce ta ɗaya. Haka zalika a Gabas ta Tsakiya an riga an shirya ƙasar a Isra'ila, duk wani abu da take buƙata na yaƙi an bata. An ce ita ce ƙasa mafi tsaro a Gabas ta Tsakiya, tana da air defense system kusan kala uku, waɗanda waɗannan air defense system ɗin su ne air defense system mafi shahara na kakkaɓo kowane irin makami, wato Iron Dome, David's Sling da Arrow 3, wanda an shirya su layer by layer ne, kowanne da aikin da yake yi. Akwai wanda zai fara daga sama, akwai wanda zai fara daga tsaka tsaki, akwai wanda zai fara aikin shi daga ƙasa ma gabaki ɗaya. Amma fa duk da haka waɗannan air defense system ɗin sun zama ba su da wani amfani. Ƙasar Iran fa rugurguza cikin birnin mutanen take, kamar da kuka ji Firayim Ministan ya faɗi. Har yanzu wai a ce waɗannan ƙasashe guda biyu da izzarsu da ƙarfin ikonsu, a ce wai sun kasa yin nasara akan ƙasa ƙwaya ɗaya tilo. Kun ga dai yadda Strait of Hormuz suka datse shi ruf, aka kasa buɗewa, aka fara nemo coalition na haɗakar ƙasashe a zo a taimaka a buɗe, buɗewa ya gagara. Yanzu kuma an koma barazana, kamar yadda muka faɗi a bidiyon da ya gabata, awa 48 Donald Trump ya ba da, ya ce ƙasar Iran ta buɗe Strait of Hormuz jirage su fara wucewa, idan ba haka ba zai rushe wutar lantarki ƙasar Iran gabaki ɗaya. Wanda ƙasar Iran ta ce tana jiran wannan awa 48 ta cika. Idan aka sake aka rusa wutarta, to ita ma sai ta mai da Gabas Tsakiya cikin duhu. Haka zalika ruwan sha da ƙasashen Larabawa suke amfani da shi, wanda mafi akasarin shi daga teku aka janyo shi, ake tsaftace shi ana amfani da shi a cikin birane, saboda kun san Gabas Tsakiya sahara ce, akwai ƙarancin ruwa, wanda mafi akasarin ruwansu da ruwan teku suka dogara da shi. A don haka Iran ta ce ana taɓa mata power plant ɗinta, ita kuma za ta lalata power plant ɗin yawancin manyan ƙasashen duniya na Gabas Tsakiya, sannan kuma za ta lalata wannan ruwan shan nasu, wanda ana taɓa waɗannan gurare an kashe su, an hallaka su har lahira, an jefa su cikin wata musiba da bala'i, wanda shine barazanar da ita kuma ƙasar Iran ta yi, wanda yanzu dabara ta rage ga mai shiga rijiya. In aka kai mata hari, an san fa tabbas ita ma za ta iya kai wannan hari. Nuclear site ɗin ƙasar a Isra'ila, yanzu haka ƙasar Iran ta kai masa hari, wanda shi ma guri ne mafi tsaro, guri ne abin alfahari da takama da Isra'ila take amfani da shi. Wato irin wurare masu muhimmanci da yanzu makaman ƙasar Iran ke iya zuwa a cikin birnin ƙasar Isra'ila, ya nuna cewa yanzu Iran ba ta da wani shamaki ga inda ta yi ikirari ko ta ɗauki ta lashe takobin za ta kai hari, lallai abin fa zai iya faruwa. Wannan shine halin da ake ciki, wannan shine abin da suka janyo ma kansu da hannunsu. Yanzu haka ƙasar Iran ta ƙara fitar da sanarwar cewa fa idan aka taɓa wannan power plant ɗin nata aka rusa mata, a bayan wannan hare-hare za ta kai Gabas Tsakiya, za kuma ta yi shutting ɗin Strait of Hormuz ya zama na ba ma bu motsi kwata-kwata. Kun san a ɗan yaƙin da ake fafatawa yanzu haka ana ɗan iya musu alfarma a su wuce. Wasu ƙasashe kamar Indiya sun kira sun nemi alfarma, an ba su dama sun wuce. Wasu kuma an yi alkawari za su fara biyan dala miliyan 2 a su ma a ba su hanya su rinka wucewa. To ƙasar Iran ta ɗan sassauta ne haka saboda wasu ƙasashe da akwai alaƙa kyakkyawa tsakanin su ta diplomasiya, shine take ɗan bada wannan ƙofar, wasu suna iya wucewa. Amma ƙasar Iran ta ce idan aka kuskura aka kai ma power plant ɗin ta hari, to wannan matakin na rufe gurin, ba ma wani magana diplomasiya, ta rufe Strait of Hormuz ruf kenan, babu wucewa. Wannan shine babban abin da zai faru, wanda faruwan hakan wata gagarumin masifa ce, gagarumar bala'i ce. Kai, in taƙaice muku ƙarshen magana, Amurka da ta ji irin azaba ya kai azaba, gabas ƙasashen European countries sun shiga cikin wahalhalu na man fetur. To ita kanta Iran ɗin ma da ake yaƙi da ita, ita aka ce an cire mata takunkumi ta fito da manta ta saida domin a ƙasashen Europe su samu man fetur su yi walwala. Wannan shine wani abun ban al'ajabi da ban mamaki da ya ba mutane aka yi ta tunani, to anya babu lauje cikin naɗi kuwa, a ce ana tsaka da yaƙi da ƙasar Iran, ita ce wacce take cikin takunkumi tsawon shekaru sakamakon faɗan da take da ƙasar Amurka da Isra'ila, yanzu kuma ana tsaka da yaƙi, yaƙi babu ƙaƙƙautawa, a ce an cire mata takunkumi ta sai da man fetur a Gabas Tsakiya. A su wai su a nasu dabara fa waɗanda ake yaƙi da su, wai tun da ita Iran ta tare Strait of Hormuz ne saboda ta kassara ƙasashen Turawa a shiga wahala, a ita cece kuce irin wadda ake yi yanzu mai yayi tsada, to yanzu bari su kuma amfani da ita ɗin ta sayar da ɗanyen man nata wa sauran ƙasashen duniya, irin sun cire mata takunkumi. Kun ga aikin da ta yi, ta yi aikin banza kenan.
Ta rufe Strait of Hormuz saboda ta gallaza ma ƙasashen Turawa, to yanzu kuma tana ba ƙasashen Turawa ɗanyen mai. Kenan abin da ta yi na rufe Strait of Hormuz, yanzu kuma idan aka cire mata takunkumi take sai da mai, kamar ta zama ba ta komai ba kenan. Jama'a, ku gane lissafi fa ya ƙwace wa mutanen nan. Wato yanzu an kai gabar da wai haka a irin wannan salon ne za a iya ma abokin gaba a dabara, wai a karya shi daga irin matakan da ya ɗauka na hora waɗanda yake yaƙi da su, wanda ƙasar Iran ta ce ina, ai babu wannan magana, ba za ta wannan takunkumi duk da an cire, ba za ta ci gaba da ciro mai tana saida ma ƙasashen Turawa ba. Abu dai ya kai matakin da ya kai, har lamari ya kai fara zama abin zolaya, abin ban dariya, abin a zolaya da ƙasar Iran take yi. Domin kuwa su shi Donald Trump, shugaban ƙasar Amurka, a cikin barazanar da ya fara ma sauran ƙasashen da suka ƙi yadda su kawo sojoji, maganar Greenland da ake ta yi kwanaki cewa ƙasar Amurka tana buƙatar wannan gurin for security purpose, tana so Greenland ya zama mallakinta, ta ce tana so ta siya a hannun Denmark. Denmark ta ce wannan guri ba na siyarwa ba ne. A shi ne fara barazana da cewa fa idan sauran ƙasashen duniya ba su taimaka an zo an buɗe Strait of Hormuz ba, to shi fa zai koma ma ya ƙwace a Greenland. Wanda ƙasar Iran a cikin raha da zaulaya take cewa idan su ƙasashen Turawan sun kasa kare kansu daga kasa kare daga Donald Trump da ƙwace Greenland, to a zo a kira su, su za su yi wannan aiki na taimaka ma ƙasashen Turawa. Wannan yake nuna muku lalle fa mutanen ana soya musu aya a hannu, suna jin ba daɗi, sun shiga ɗimuwa, sun shiga firgici, suna girban abin da suka shuka. Wannan shine kaɗan daga halin da ake ciki. A ku ci gaba da bibiyar domin samun sahihai ingantattun labarai game da abubuwan da suke faruwa a Gabas Tsakiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.